Shi mulki, idan ka tsinci kanka a mulki kuma ka san kana adalci, kana kamanta gaskiya akan abin da kai rantsuwa a kai, to bai kamata ka samu shakku akan yaddan jama'a ba. Shi kaman gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, kamar yadda ya faɗa cewa kada jama'a su ƙara yarda da jam'iyyar PDP. To na farko abin da zan yi magana a kai shine, a irin mulki a tarihin Najeriya ba a taɓa yin gwamna da ya taɓa jama'a ta kowane fanni irin gwamna Nasiru El-Rufa'i ba. Dalili kuwa shine 'yan kasuwa ya karya 'yan kasuwa da yawa, wanda ya kasance da yawansu yanzu jarinsu ya karye. Na farko kenan, shaguna kasuwanni da yake gina da sauransu, 'yan kasuwan da ya tasa daga kasuwanni ba sa iya kama shaguna da shi yake ginawa a yanzu da kuma waɗanda aka gina. Na biyu kuma, maganan harkan ilimi, zan baka misali. Jam'iyyar PDP ita ta gina jami'ar jihar Kaduna. El Rufa'i ya zo a matsayin gwamnan jihar Kaduna, a yau an wayi gari ɗan talaka baya iya karatu a jami'an jihar Kaduna. Jiya zuwa shekaran jiya an ga wata yarinya a kan titi tana kuka cewa ba ta da kuɗin da za ta biya kuɗin makaranta a nan jihar Kaduna, ni na samu wannan labari. To kaga irin wa'innan abubuwan, ta ina talaka zai yadda da jam'iyyar APC? Babu yanda za a yi talaka ya yadda da jam'iyyar APC ana gallaza mishi, babu ta inda yake samun sauƙi. Ko ta ina in ka duba, wannan gwamnati ba ta tausaya ma talaka. A ce yau ɗan talaka baya iya karatu a jami'a, to wani hali kake tunanin talakawa za su shiga? Na uku kuma, mutumin nan shi da ya faɗi wannan magana shi ne yake shugabantan kwamiti na cire da ake magana na cire tallafin mai. Kwamiti ɗin shi shine nan ya magana akan a ƙara kuɗin mai ya koma 385 ko kuma ya koma naira 408. To ka gaya min, ina tausayin talaka? Ta ina har talaka zai yi sha'awar ya zaɓi jam'iyyar APC a shekara ta 2023? Babu dalili. Shi yasa ya san cewa abubuwan da suka yi da abubuwan da suke ƙoƙarin yi, talaka ya fara ta da ƙayar baya a kansu. Dalili kuwa, talakan Najeriya ya san abin da ke faruwa, yana gani, yana ji a jiki. To don haka babu dalilin da zai sa ya amince da jam'iyyar APC a shekara ta 2023. To kaga ko tun yanzu dole gabansu ya fara faɗuwa, cewa sun san cewa talaka ba zai amince da su a zaɓen da zai karato mu ba.
Ka daɗe ka sani fa cewa 'yan Rufa'in nan ya yi abubuwa da yawa, ya yi minista zamanin Obasanjo ma, wanda lokaci ne da PDP ta fara mulki a Najeriya. Ya san PDP nan sosai. Idan ya yi magana, ba mamaki maganarsa a ɗauke ta da muhimmancin gaske kan jam'iyyar PDP.
Lokacin jam'iyyar PDP, Goodluck Jonathan ya dawo da mai daga naira 97 ya mai da mai naira 87 kafin ya sauka mulki. To ya za a yi daga lokacin da jam'iyyar APC ta kama mulki, mai yana naira 87, a yau mai yana 160 da wani abu. To yau ana maganin cewa za a cire tallafi ya koma 380. To ya za a yi fi sabilillah ka haɗa adalcin jam'iyyar PDP da adalcin jam'iyyar APC? Sai dai a sa siyasa a ciki a faɗi wasu irin abubuwa, amma babu yanda za a yi kamanta adalcin da aka yi a baya lokacin jam'iyyar PDP da abubuwan da ake yi a yanzu. Babu ta yanda za a yi ka haɗa su.
Akwai wani misalin da ka kawo cewa shi gwamna El-Rufai ya tashi mutane daga kasuwanni, hakan kuma ba mamaki ya taɓa kasuwancin mutane. Amma hotunan da ake gani kwanan nan daga Kaduna, misali gadan nan ta kawo da aka yi, wacce in ka duba zai ga kamar ma ba Najeriya ba. Ana nuna yana in ma ya rushe wani waje kamar gyara ne, dama in za a yi gyara dole sai an tada mutane daga wasu sassa kafin a samu ci gaba mai ma'ana.
To gyaran da aka yi shi bisa bashi, wanda kuma muke ‘ya'yanmu da jikokinmu za su zo su gaji bashi, ina gyara? Ci gaba ne na mai haƙar rijiya. Ana yin ƙasa ana tunanin ana ci gaba.
Muhammad, ka daɗe, a kusa da ƙarshe me zaka ce kan tsarin tunanin zaɓen 2023 da yadda ake tsara zaɓen? Wataƙila in ka kwatanta shi da abin da ya faru a 2019, nan ma PDP ce ta zo ta biyu da yawan ƙuri'u. Me kake hange a 2023?
To abin da muke so shine hukumar zaɓe ta yi adalci, ta yi abin da ya kamata. Kuma wannan shine nan zai wanzar da zaman lafiya, saboda shi kama karya da jan ido da sauransu duk baya kawo ci gaba, baya kawo zaman lafiya. Shi harkar mulki kullum Abin da ake so shine nan a yi adalci. Idan aka yi adalci, to demokradiyya ma za ta samu ci gaba. Za a samu ci gaba, duniya za ta san cewa lallai Najeriya ta ɗau saiti. Kamar yadda aka yi zaɓe na adalci a shekara ta 2015, haka muke so a yi gyara, a yi adalci a zaɓen da ke gabato mu na shekara 2023. Domin jam'iyyar PDP ta riga ta ɗau saiti. In ka lura, satin da ya gabata mun yi taro inda aka tattauna, muka yi taro na sanin makaman aiki, inda aka tattauna akan harkar rashin tsaro, aka tattauna akan harkar tattalin arziki, aka tattauna akan harkar matasa, aka tattauna akan harkar kiwon lafiya. To wannan abu, report ɗin da aka fitar da shi, da shi muke so jam'iyyar PDP ta mulki Najeriya idan Allah ya kai mu shekara ta 2023. Domin shi mulki babu yanda za a yi ka shige shi ba tare da ka yi tanajin abin da za ka gabatar ba. Dole ne kafin ka shiga aiki, kafin ka shiga ofis, ka san cewa wannan ɓari na tsaro ga abin da ya kamata a yi, kiwon lafiya ga abin da ya kamata a yi, tattalin arziki da ya rushe a Najeriya ga yanda za a yi a farfaɗo da shi, harkar lafiya da ta gurɓace ga abin da ya kamata a yi, koma baya da aka samu na matasa da ba a tafiyar da su ga yanda za a yi a tafiyar da abubuwa. To kaga wannan shine tsari na jam'iyya da ta cancanci ta mulki Najeriya.
Muhammad Kadaɗe, me yasa ka zaɓi tsallake zaɓen 2019 ba kai misali da shi ba?
Saboda zaɓen 2019 akwai kurakurai a ciki, inda akwai wajaje da yawa da ba a yi zaɓe ba, akwai abubuwa da ya kamata a yi ba a yi ba, akwai inda aka yi amfani da hukumomin tsaro aka hana zaɓe, akwai inda aka mummurɗa zaɓe. To kaga babu yanda za a yi ka haɗa zaɓen shekara 2019 da zaɓen shekara 2015. Akwai bambanci. Kowa ya san cewa jam'iyyar PDP ta ci zaɓe a shekaran 2019, amma kuma aka yi amfani da ƙarfin mulki, wanda kuma 'yan Najeriya ba za su amince da rashin adalcin da ya faru a shekara ta 2019 ba. A shekara ta 2023 talaka idon shi ya ƙara wayewa, ya san abin da yake so, kuma ya talaka zai kasa ya tsare ya raka ya tsaya a bakin akwati sai an faɗa mai abin da ya yi. Daga nan a tafi collation, abin da ya tafi tafi har jiha a yi announcement na result, a tabbatar ma da talakawa sun ji abin da suka zaɓa.
Wannan fa Muhammad, wannan fa logar shugaba Buhari ne. Shi ya kawo magana a kasa a tsaron nan, idan ya nuna za ku yi koyi da shugaba Buhari kenan ai.
Abinda a'a, ba maganan sanin mahimmancin demokaradiyya shine nan abin da kuka zaɓa ku tsaya ku gani an ƙirga shi, daga nan ku raka ƙuri'a. Kuma ko ina a duniya abin da ke faruwa kenan, idan aka raka ta aka tabbatar da ga wanda ya ci, shikenan aka yi announcement, aka faɗi cewa ga wanda ya ci zaɓe, daga nan shikenan kowa kama gaban shi. Amma babu yanda za a yi a ci ka dangwala zaɓe mu kama gaban mu, ba zai yiwu ba. Muna nan dole za a tsaya a kaɗa ƙuri'a, a tsaya sai an faɗi wanda ya ci zaɓe, sannan talaka zai kama gaban shi.
Duk ma jam'iyyun guda biyu manyan nan da APC da PDP, ana ga abun da zai fi damun su shine yadda za su tsaida ɗan takarar shugaban ƙasa.
To mu jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai tsari, kuma kamar yadda ka sani jam'iyyar PDP mu komi namu da muke yi muna bisa tsari. In ka lura kamar zaɓen Congress ɗin nan da aka yi, har zuwa tun daga matakin mazaɓu har matakin ƙasa, mun yi shi cikin kwanciyar hankali ba tare da rigingimu ba, ba tare da an shiga kotu ba ko wani abu. To su jam'iyyar APC ma in ka duba har yanzu sun kasa taron su na ƙasa. Har yanzu sun kasa taron su. To in ka duba daga haka ma za ka san cewa akwai bambanci na tsare-tsare tsakanin jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC. Ita da abin da jam'iyyar PDP za ta yi tana yin bisa tsari, kuma za ka ga 'ya'yan jam'iyyar PDP suna da ɗa'a, suna kuma tafiya bisa tsari. So za ka ga akwai bambanci a al'amuran mu da kuma manufofinmu.
Yawwa, to a ƙarshen Muhammad, bai ka shirya wa matasan adawa ne a Najeriya 'yan jam'iyyar PDP?
Matasan jam'iyyar PDP mun musu tsari wanda kuma muna sa rai in Allah ya so da mun fara aiki za mu fara zagayenmu, kuma za mu fara gabatar da tsare-tsarenmu ba tare da ɓata lokaci ba. A lokacin da muka tsinci kanmu a ofis za mu fara zagaye, kuma in Allah ya so yarda za a gane cewa Jam'iyyar PDP ta yi abin da ya kamata.
Muhammad Kadade Suleiman, shugaban matasa na babbar jam'iyyar adawa PDP a Najeriya, mun gode ƙwarai da gaske.
To mun gode, Allah saka da alheri.